Karo salati ya Rahmanu ga shugaban mu ɗan Adnanu. Karo salati ya Rahmanu ga shugaban mu ɗan Adnanu. Haɗa mu mu da shi ni hannu da ‘yan uwa a Firdausiya. Alaika sa sahabbai ciki da tabi'i na sanya ciki. Allah ka fidda mu surkuki, mu rayu mu gama lafiya. Tun dai da mutuwa dole ce, kowa ya zo fa sai ya huce. Da za a dawwame sai a ce, manzo yana gidan duniya. Tun dai da mutuwa dole ce, kowa ya zo fa sai ya huce. Da za a dawwame sai a ce, manzo yana gidan duniya. A hizba mun yi rashin ‘yan uwa da sun yi tafiya doguwa, in ban da ma ana mantuwa, ya ɗan adam ba zai dariya. A hizba mun yi rashin ‘yan uwa da sun yi tafiya doguwa, in ban da ma ana mantuwa, ya ɗan adam ba zai dariya. Mai haƙuri da ilimi bahar, shi za ni fara yi wa addu'ar. Allah jikan kwamanda janar na ce biya gama lafiya. Mun yi rashin uba jijjige. Mun yi rashin uba jijjige. Kabir baba ma ya shi. Hamza Lawan Bara dan fage. Allah ji kansu baki ɗaya. Sheka Aminu na lahira, ya ‘yan uwa kumar kabbara. Sheka Aminu na lahira, ya ‘yan uwa kumar kabbara. Ga shi abu ma an kira, liman yana gidan.
Kaga dai ya sa su kuka.
Mata muna da su ga su nan, da sun yi tafiyar ba su nan, mu ma muna tafi ga mu nan, Allah ji kansu saukakkiya. Mata muna da su ga su nan, da sun yi tafiyar ba su nan, mu ma muna tafi ga mu nan, Allah ji kansu saukakkiya. Allah ji kan Husaini shugaba, da shi da Awwalu na Taraba, Abdullahi Husainin Hizba, Usifa ya gama lafiya. Salis Abubakar Maharaz, Sabilan an gwada ya yi fas, da shi da Jibirin sun yi kas, shika ana gidan gaskiya. Liman Allah ya ji kai nasa, Nasir Hamis yau yana ƙasa. Liman Allah ya ji kai nasa, Nasir Hamis yau yana ƙasa. Wallahi mun ta zo kusa, ni hattara da baki ɗaya.
Ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara
Allahu Akbar.
Wannan kasida ta sa kusan gaba ɗaya zaman a kan sa ko kuma ake. Don haka ƙalubalen ko yau ko gobe ko yanzu ko an jima tana tafa da mu. Abin da ya rage mana aikata alheri. Muna da lokaci. Idan mun aikata alheri, wa'anda ya kirawo ɗin nan za mu iya tsintar kanmu gidan da su. In muka yi saɓanin alheri, to ba za mu haɗu da su ba. Suna dama, wanda ya yi rashin alheri yana wani waje. Don haka ƙalubalen Allah Ubangiji ya ji ɗansu ya musu rahama. Allah ya sada su da annabin rahama. Ubangiji Allah ya sa da su da mu Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece mu.
Mu ci gaba da abubuwa. Akwai sabon ma'aikaci da Allah ya azurta mana shi, wanda muke sa ran ya shigo gidan nan kuma yana zaune a gaban wannan.